Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Hello? A ba sai ka shigo ba. Idan ka fita waje, za ga wani saurayi yana zaune da wata jakan leda haka a hannunsa. Ka ce mai shigo. Yawa. Na san kai mamakin kiranka da ne ko? Leƙawa ne na ganka a waje sai na fuskanci cewa kana cikin wani mawuyacin hali. Tausayin kai kama ni. Abin da ya sa na ce a kira ka kenan. Ganin ka ya tuna min da lokacin da nake neman aiki bayan na gama karatu. Na san cewa kana daga cikin wanda suka zo neman aiki ko?
Eh, ina ɗaya daga cikinsu.
To me ya zauna da kai, ka samu aiki ne ko kuwa?
A'a, da na zo ne sai na tarar suka ce min an gama ɗiba, sai ɗiba da za a yi gaba shine na ɗan zauna na ɗan huta.
Haka ne. Me yasa baka tafi ka zauna nan?
Gaskiya ba zan iya komawa ba saboda kakata tana can tana murna na samu aiki, kuma ni ɗaya ne a wajenta. Saboda in ban samu aikin ba ne na koma, ni kaina ba zan ji daɗi ba.
Iyayenka ba?
Iyayena sun mutu tun ina yaro, daga ni sai kakata ne kawai muka rage.
Da sarki. Kai mutumin ina ne?
Ni mutumin Kaduna ne.
To a ina za ka kwana yau?
To ni dai ban san ko ina a garin nan ban da wannan kamfanin. Na sa ran zan ɗan samu waje ko wajen masu gadin kamfanin in ɗan kwanta zuwa gobe sai in tafi aiki, neman aiki ko zuwa wani wajen.
To shi kenan, ba damuwa, ka zauna. Tausayin ka ya kama ni, gaskiya zan taimake ka.
To, na gode. Allah ya saka. Allah ya saka da ke.
Kuma ka zauna.
Je duba matata, ina ganin mai yiwuwa bacci take ko na fito yanzu.
Ke nake so, in kina so zuciyata na baki, in kina so sai ki taso faɗi na baki masauki. Ke na baso zo ki ban so zuciya za ta yi shauki. Baitukan so su na kwaso gare ki zan yi burki. Wallahi na baki zuciya. La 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 la.
Ya dai?
Eh, lafiya karau.
Eh. Ya, kamar yadda na gaya maka baccin take yi. Na ganin yanzu zaka zo in kai ka masauki, da na kai ka masauki sai in dawo. Bismillah.
Ke nake so, in kina so zuciyata na baki, in kina so sai ki taso faɗi na baki masauki. Ke na baso zo ki ban so zuciya za ta yi shauki. Baitukan so su na kwaso gare ki zan yi burki. Wallahi na baki zuciya. La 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 la.
Wannan ita ce matata.
Bari ɗauko flask.
San kawai mijina ce me zai zo da bako. Ina ta jira in ga wane ne, kawai sai ganin sa na yi tari. Fuska na yi fa, saboda ba zan yadda ya ja min matsala ba, na nuna ban taɓa ganin shi ba.
To ki yanzu wane mataki kike shirin ɗauka ne?
Ni wallahi Jamila ban san me zan yi ba, saboda shi ya riga ya kafi, ya ce na nan akan bakan shi. Kawai dai na zuba masarautar Allah ido. Na san zuciyanka cike take da tambayoyi marasa adadi. Amma da farko yana so in fara baka haƙuri akan duk abin da ya faru.
Siyama, yanzu kina ganin kin kyauta abin da kika min kenan?
Da na yi ne fa?
Da kika tafi kika bar ni ba tare da kin sanar da ni ba. Kuma kika yanke duk wata igiya da za ta sada ni da ke. Katsam sai na tsince ki a gidan wani attajiri, wai a matsayin ki na matarsa. Akalla ya kamata a ce ki gaya min kina da aure.
Samir, ka san dalilin da ya sa na bar makaranta ba tare da na sanar da kai ba?
Sai kin faɗa.
Saboda na lura ka yi zurfi a cikin soyayyata, wanda har ya kai ga dalilin da kai mun shagala. Kuma na ga idan ban rabu da kai ba, ba za ka iya yin karatu ba. Wannan dalilin ne ya sa kawai na canja makaranta. Samir, ka san me Faruk ya fi tsana a rayuwarsa? Cin amana. Faruk ya tsani maci amana. Ina fatan za ka kiyaye, saboda na ga take-takensa ya yi zurfi a cikin ƙaunarka.
To amma Siyama, ya zan yi da soyayya da ke cikin zuciyata? Baki san cewa gani na da ni da ke ya fama min wani ciwo da yake damuna ba. Siyama, me yasa kike da ni?
Samir, kana cikin hankalinka kuwa? Matan aure ce fa ni, kuma a gidan mijina kake gaya min waɗannan maganganun? Samir, ina son ka yanke duk wata alaka da take ta sanayya da ni da kai a cikin gidan nan. Da fatan ka fahimce ni.
Ke nake so, in kina so zuciyata na baki. In kina so sai ki taso, faɗi na baki masauki. Ke na baso, zo ki ban so, zuciya za ta yi shauki. Baitukan so su na kwaso, gare ki zan yi burki. Wallahi na baki zuciya.
Zuciyata tana raya min wani abu.
Me zuciyarki take raya miki?
Har yanzu kana kokonto.
Ba kokonto nake yi ba, har yanzu ina nazari ne akan abin da zuciyarki take raya miki.
Tunaninka take.
Kike yi? Kin tabbatar?
Wallahi kuna ban dariya.
Amma san dole mu baki dariya saboda ga baki ɗaya hankalinki da tunaninki yana kan mu. Ko?
Ke nake so in kina so zuciyata na baki, in kina so sai ki taso faɗi na baki masa.
Kai Siyama, wannan guy ɗin kamar aljani?
Kaman maye baki ji yadda kowa yake maganarsa ba a class ɗin. Shi kanshi lecturer ma fa burge shi yayi.
Gaskiya guy ɗin nan ya haɗu. Wai na ji an ce abokinki ne ko?
A ina kika ji haka?
Haba Siyama, abubuwan makarantar nan har sai kin tambaye ni a inda na ji? Ni dai shawara ɗaya nake son in baki. Ki natsu, ki mai da hankali. Za ki koyi abubuwa da yawa tare da shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu ko?
Yawa ina wuni?
An yi lafiya.
Lafiya.
Amma dai ba gulmata kuke yi ba ko?
Ah, hawa. To Siyama, aminin ki ya zo, ni zan tafi, bari in bar ku sai mun haɗu ko?
Ki bani amsa ba ko ita za ta bani?
A'a, ni ina ruwana. Kawai fa cewa take yi wai kana burge su.
Ina burge su? Ok, ke bana burge ki. Eh? Siyama kenan. So ya boko?
Gashi muna ciki ni da kai.
Tun na san labarin boko me to ya labari? Shi ma babu? ‘Yan mata kenan. In ba ku ba gida, in kun yawa gida ya ɓaci.
Mun lalata gidan kenan yanzu.
Kamar kun lalata shi, amma na san ko za ku gyara. Ko?
Gidan nan dai in ɗan gyaggyara shi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ah, eh yanzu kake tafe?
Kaka, ina yini?
Ina wuni?
Ana lafiya?
Ina gajiya?
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Na dawo gida ne na biya sai na ga baki na san kuma dama kina nan gidan kina ta aiki.
Eh, ina nan ina aikin yamma.
Kuma gashi kina aikin ma ba biyan ki suke yi.
To ya za a yi ba komai tunda dai ina samu ina ci. Ai ba wani abu.
Akan Allah da na kusa gama karatu na saura kaɗan in Allah da na gama ni ba ma dan komai ba ko dan ke in samu in faranta miki da abubuwan da ya kamata. Da ayi wallahi tallahi.
Ba komai. Ba komai rayuwa ce. Ubangiji Allah ya maka albarka.
Amin ya rabbi.
Allah ya sa ka faka.
Amin ya rabbi.
Allah ya maka albarka. Ba wani abu kar ka damu tunda ina samu ina ci, ina ƙoshi, kuma ina zaune a inuwa mai sanyi. Ba wani abu ba ne kar ka damu ka ji ko?
Ba komai Allah ya sa mu dace.
Dan jikalle na kar ka damu.
Allah ya sa mu dace.
Amin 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 kar ka damu.
Bari in koma ni gidan to.
Mu dai Allah ya sa mu cika da imani.
Amin ya rabbi.
Kar ka damu.
Amin ya rabbi.
Za ka koma?
Eh, zan koma.
To, to sai an jima.
Sai an jima. Sai dai kuma ban zo da komai ba da to shi kenan.
A'a ba komi, ba komi wallahi, ba komi.
Sai an jima.
Oh, Allah sarki. Allah ya maka albarka, Allah ya raya ka, Allah ya sa ka fa haka. Wannan aiki ina samu ina cin abinci. Ba wani abu kar ka damu, rayuwa ce. Ya fi dai a ce dai baka aikin.
Siyama. Wannan sa kika zaɓi ki riƙa kasancewa da ni a koda yaushe a maimakon ki riƙa zama kina karatu.
Saboda zama da kai shine babban ilimi. Idan na zauna da kai ina ƙaruwa da abubuwa da yawa. Samir, tun da na haɗu da kai, na ji ina kwaɗayin kasancewa tare da kai saboda na daɗe ban haɗu da namijin da na ji ya kwanta min a rai irin ka.
A gaskiya ni ma da idan na zo makarantar nan ban da wani matsala illa in zauna in yi karatu. Amma yanzu na ga abin ya sauya zani don tun da na haɗu da ke komai da komai nawa ya canza a cikin makarantar nan.
Samir, me yasa kake ɓoye min halin da nake ciki?
Abokinka ya faɗa min matsanancin halin da kake ciki da kuma dalilin da ya sa baka zo makaranta ba shekaran jiya.
Siyama, na so ki fahimta cewa matsalata matsalata ce, rayuwata rayuwata ce, rayuwata ta gida daban, rayuwata ta makaranta daban. Tsakanina da ke ba haka ne ta haɗa mu, kuma bai kamata a ce na ɗauko nauyi na ɗaura miki.
Amma Samir, ni ina ɗauka dalilin kai mara na matsala ta. Na ɗauka matsalar ka matsala ta ce, ashe ba haka ka ɗauka ba.
Ba haka nake nufi ba. Ina so ki fahimta cewa ni tsakanina da ke abota ce. Ba zai yi in ɗaura ɗawainiya ta a kanki ba. Sai an jima.
Samir, Samir.
Kana ganin ka yi daidai abin da kai min kenan?
Menene da na gaya mata dalilin da ya hana ka zuwa makaranta shekaran jiya? Shine shikenan abin ya zama abin laifi?
To akan wani dalili za ka gaya mata halin da nake ciki? Ya kamata a ce ka san ni, ka fi kowa sani na a sanin halina a cikin makarantar nan, ka san abin da nake so, ka san abin da bana so. Ai ba da kai ba wai da kai kaɗai ne fushi, har ita ma na yi fushi da ita.
Akan na gaya mata abin da ya faru? To ƙarya ne? Kana da kuɗin, Samir? Na faɗa mata, so what?
Haka ne fa abokina, amma I'm sorry, kai haƙuri kai ma.
A yau ai kai zan ce kai haƙuri tunda kai ka ɗau fushi. Dama lafiya lau nake.
Na yi da na sanin shiga hurumin da ba nawa ba. Na yi da na sanin shiga rayuwarka ba tare da na tambaye ka ba. Amma ina neman afuwarka. In Allah yadda ba zan ƙara ketare wannan hanyar da na shigo ba.
Siyama, ki haƙuri. Baki min laifi ba, ni ne miki laifi da na watsa miki ƙasa a ido. Ba haka ba ne. Kuma in Allah da daga yau na miki alƙawari komai nawa ya zama naki.
Shikenan. Ni ma daga yau komai nawa ya zama naka. Kuma Allah ya sa kamar yadda ka faɗa komai naka ya zama nawa.
Siyama, dama akwai wani ɗan takaitaccen tarihi da nake so in gaya miki gane cewar dalilan abubuwan da yasa nake ɗan daddoje miki wannan lokacin. Siyama, ni maraya ne. Tun ina yaro mahaifana suka mutu gabaki ɗaya. Na taso a hannun kakata. Ba ni da kowa sai ita. Kullum burin kakata illa ta ga burinta ya cika, ta ga na gama makaranta, na samu aiki, na riƙe kaina har na riƙe waɗansu ba ma ita ba. Makarantar da nake zuwa ina zuwan ta ne kawai, wani lokacin ba na samun abincin da nake cewa barantana in ci. A haka zan fito daga gida in gama karatu in koma makaranta a ƙafa, in tarar ma maybe abincin lokacin ba a kawo mata ba. Kuma ni abubuwan ado ba su ba ne, ni ba su dame ni ba. Ni dai burina in ga na zo makaranta na cimma burina, Allah ya cika min burina, burin kakata ya cika. So waɗannan abubuwan ne yakan sa wani lokacin nake ɗan dojiya saboda na san cewar hanyar da nake neman an bi ba hanya ba ce da za ta kai ni mafita.
Hakika ka shiga cikin rayuwa mai tsanani, amma in Allah ya yarda zan maka addu'a. Insha Allahu burinka zai cika.
Na gode, amin ya rabbi.
Kuma akwai wani alƙawari da nake so ka ɗaukan mu.
To ina jin ki.
Ka yarda komai nawa naka ne?
In Allah da na ɗau alƙawari daga yau komai nawa na ya zama naki, in ƙara maimaita miki.
So ki ban so zuciya za ta yi shauki, baitukan so su na kwaso gare ki zan yi burki, wallahi na baki zuciya. La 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 la.
Haba ma. Babu inda ban duba ba cikin makarantar nan amma ban ganka ba.
Wallahi so nake ɗan yi bitar karatu, shi yasa na zo nan na keɓe saboda na lura ko a makaranta ba na samun damar yin karatu.
Me yake hana ka karatu a gida?
Siyama ce take hana karatu.
Siyama kuma? Ta yaya?
Wato Bashir, ni ma na gaya maka ko ta ban sani ba. Kawai akwai wani abu da yake nema shiga tsakanina da ita.
Kada ka sake ka tambaye ni, dan duk abin da ya shige ma duhu, ni kaina ba lalle ba ne in gano shi.
Wannan ta mece ce kuma?
Siyama ce ta ce in baka. Yanan kai dariya.
Wai cewa ta san idan ta bani kyauta hannu da hannu ba zan karɓa ba, shi yasa ta biyo ta hannunka.
Anya ko babu wani ɓoyayyen abu tsakaninka da Siyama?
To Allahu ya alamu.
Yawa Siyama, dama ina son in tambaye ki.
Ina jin ki.
Wai me tsakaninki da Samir?
Ba na son rainin wayo. Akwai wani abu tsakanina da Samir ne da ya wuce abota?
Ba rainin wayo ba ne. Ya kamata ki kalle ni da idon basira.
Kina ƙoƙarin mun musu ne akan abin da ke kin san na fi ki sani.
To, me da wukar?
Haba ɗan uwa. Kwana biyu ina ka shiga ne? Sai ka zo. Ban taɓa tunanin za ka iya salwantar da awanni 24 ba tare da ka sana idanunka ba.
Ni kuma ban taɓa tunanin za ki ɗauke ni tamkar ɗan uwanki ba.
Me yasa ka ce haka?
Me yasa ki tunanin cewar idan kika min kyauta ba zan karɓa ba? Dama kina tunanin cewar komai naki ba na ba ne?
Na ji daɗi da ka gano haka. Kuma na gode da wannan matsayin da ka bani a zuciyarka.
Wai ko kin san cewar idan kowa a cikin makarantar nan ya ɗiga ɗambar tambaya soyayya muke ne da ke?
Kai kuma wace amsa kake ba su?
Wace amsa ke tunanin zan iya ba su?
Ban sani ba.
Good answer. Ce musu nake nema ban sani ba. Sai yaushe?
Sai jibi, saboda gobe ba zan shigo school ba.
Jibi? Lafiya?
Haka damu. Hutu.
Shikenan?
Ke nake so in kina so zuciyata na baki.
Assalamu alaikum.
Wallahi ka ban tsoro.
Jamila, ina Siyama?
Ban gane ba.
Ban gane ba ki gane ba.
Kana nufin ka ce mun baka san Siyama ta bar makarantar nan ba?
Kina so ki ce min Siyama ta bar makarantar nan ba tare da na sani ba?
Na ɗauka ranar da ka zo ka same mu ban kwana kuke yi. Na ɗauka cewa kuma kun yi musanyen adres da kai da Siyama. Kuma a tunanina kai ne mutum na farko da ya kamata ta sanar da cewa a bar makarantar nan kafin ta sanar da ni.
Ke nake so in kina so zuciyata na baki. In kina so sai ki taso faɗi na baki masauki. Ke na baso zo ki ban so zuciya za ta yi shauki. Baitukan so su na kwaso gare ki zan yi burki. Wallahi na baki zuciya. Ke nake so in kina so zuciyata na baki. In kina so sai ki taso faɗi na baki masauki. Ke na baso zo ki ban so zuciya za ta yi shauki. Baitukan so su na kwaso gare ki zan yi burki. Wallahi na baki zuciya.
Abin da nake so da kai, babu wanda zai gaya ma gaskiyar da zan gaya ma a cikin makarantar nan, saboda babu aminin ka irina. Ya kamata ka mai da hankalinka. Ka ga yadda ka koma kuwa? Duk ka lalace akan mace. Yanzu abin da ya kamace ka, ka tsaya da tunaninka, ka ga me ya kamata ka shirya wa rayuwarka da za ka samu wani abu na ci gaba.
Abokina, ba haka ba ne. Ni babban abin da ke ci rai, ka duba irin soyayya da muka yi da yarinyar nan, da irin yadda da amincewa da muka yi da juna, amma lokaci ɗaya in neme ta rasa. Ni da zan samu inganta ko da sau ɗaya ne, ta faɗa min ta ce ba ta so na, wallahi gwara wannan fen ɗin da wannan wanda nake ji.
Amma ka san duk soyayya ba ta kai na mahaifa da ɗa ba. Ka rasa iyayenka amma ka zauna ras sai mace. Ya kamata ka yi tunani, ka mai da hankalinka. Ba ga yadda ka lallace ba, kamar ba kai ba.
Shikenan, zan duba in Allah ya zan yi ƙoƙari in ga ko zan iya.
Ya kamata dai.
Na gode.
Abokina, haka ne. What's up? Ya na ganka cikin wani irin yanayi. Lafiya kuwa?
No, normal wallahi, kawai saboda ka san halin rayuwa da kuma ranar ta dan dame ni. Shi yasa kawai ka gani.
A abokina, kar ka ce min lafiya. Ai ban taba ganin ka irin wannan yanayin ba. Kuma ka ce min lafiya? Look at your face. Expression ɗinka, mood ɗinka have totally changed gaba ɗaya. Eh?
Eh wallahi, ba abin da ni ke damuna gaskiya.
Kuma in ban da kai ma, kai da ka riga ka kammala karatunka, kuma you told me cewa ka fita da first class credit, you just go and find a very good job. Ka je ka nemi aiki mana. Allah. Then for you to be hanging around haka on street, ka ringa yawo.
Ba matsala, I will try my best to find one of job that I will do.
To Allah ya taimaka. Amma ne ka dai kika gaya mana, amma there is something definitely wrong with you.
Ba matsala, Allah I will try my best to find one of job that I will do. Na gode abokina.
Aboki da ba da ka. Ba ni ka zo ne ga mun.
Na gode.
Ya hajiya?
Suna lafiya kalau.
Kwana biyu bana ganin tana dan lekowa.
Wani to ka san rayuwa ce, duk sai a hankali.
To shikenan, to an hajiya gaida ita.
To za ta
A gaida ita. Madalla. Kaga rayuwa kenan. Wannan baba irin mutuncin da take mana.
Kaka.
Na'am.
Dama ke san tunda na gama karatu na kawai a zaune nake.
To.
Ba na wani aiki.
To.
Shine na ji labarin ana ɗiba ma'aikata a Kano.
To.
Zan nake so in je, shine na zo gidan nan don faɗa miki, saboda na san cewa dama ke ba ke koma gida sai ƙarshen wata.
Eh, sai ƙarshen wata an biya ni.
Wallahi shine nake so zan faɗa miki, zan je Kano, wani kamfani suna ɗiban ma'aikata.
To Allah ya sa a dace.
Zan je, Allah ya taimaka, Allah da ya taimake mu samu a samu a ɗauke ni aikin nan.
In Allah ya
Allah yadda ba zan dawo ba sai da aiki.
In Allah ya In Allah ya yarda za a ɗauke ka aiki.
Allah ya so yadda.
In Allah ya yarda.
Allah ya Sallallahu alaihi wasallam.
Albarkar daraja Annabi da Alƙur'ani. Darajar duba nan da kake yi. In Allah da zaka samu aiki. Aiki mai ƙwari kuma.
Amin ya rabbi, Allah ya sa.
Wanda zaka ba wani ma bacin ni.
Allah sarki.
Wallahi.
In Allah da ba zan dawo miki nan ba sai da aiki.
To Allah to Allah ya albarka.
Izinin
Allah ya albarka. Ai addu'a kullum.
Allah ya sa samu.
Addu'a kullum muna ci gaba da yi. Muna ci gaba da addu'a. In Allah da zaka tafi a sa'a.
Kamar inda kake duba ni, albarkan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah zai taimake ka kamar inda ka taimake ni, ka samu babban aiki. Allah kuma ya kiyaye, Allah kuma ya tsare, Allah kuma ya maka albarka, Allah ya maka albarka.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Oh, to shikenan, yanzu mun yi sallama kenan.
Zan je gidan ɗebi kayana. To ya za a yi?
To.
Sai an jima.
To.
Na tafi.
Allah ya kiyaye hanya, Allah ya kiyaye hanya. Ubangiji Allah ka daman da wannan yaro lafiya. Allah ka daman da shi lafiya dan daraja Annabi da Alqur'ani. Allah ka sa abin da ya je nema Allah ya bashi, Allah ya bashi dan daraja Annabi da Alqur'ani.
ये निगाहें नश्तर, ये होंठ खौसर, खूबसूरत है, मनचला है, लेकिन थोड़ा सा चाल है इसके साथ। हाय अल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र, मेरा बीवी बहुत खूबसूरत है। अरे फिर सामने आ गया।
Na yi da kai ka koya min yaren nan, ba ka so ka koya min. Yanzu me kake ce mahuta?
Ki kwanta da hankalinki. A hankali in na koya miki yaran za ki gane me nake cewa. Kin ji ko?
Ko?
Kin ga bari tashi ne wuce office ma saboda kan zo makarantar na biyu take ba zan tafi da wuri ba. Magana da muka yi fara da kai. Ka bari in na dawo sai mu ƙarasa ko?
To shikenan, na gode.
Ya.
Da lafiya.
Ya.
Da lafiya.
Samir, kanka ɗaya kuwa?
Nawa kika gani?
Please Samir, ka taimake ni ka manta da komai.
Wallahi ba zan iya manta da komai ba. Saboda a duk lokacin da na ganki, ciwon yana dawowa sabo.
Samir, kana so ka kashe min aure ne?
Ina so hakan ta kasance, matuƙar za ki kasance tare da ni har abada.
Rayuwa sai an ɗanyi nishaɗi, zuciya ke biɗar shawagi. Na gano, oh na gano, daɗin duniya yake saka shauƙi. Oh. Yau na fita fili shawagi zanyo. Na fito filin wasa ga abokai na min iso, na ɗauko kayan wasa zan saka tuni na ƙara so, zami tseren haka ni nake in an riga ni kuma da ke, sai ku zo mi rige rige, sai ku zo mi rige rige.
Nishaɗi lokaci in kana da shi, ko gida ko kuwa daji, da na fito sai in ba da shi. Ina abokai kuma zo kusa gare ni domin ko kun isa, domin nishaɗin ku za ya sa in manta komai gaba ɗaya. Oh, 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 kun ga rawa irin ta manyan yara, odije sako kiɗa mu ɗan cashe. Ranar da kowa ke nuna bajin rasa kofin gasa na lashe. Kada ku manta akwai 'yan mata a cikin mu, ƙawayen mu sun dace. Babu cece kuce, dama a ce kuce mu ce haka ne.
Oh, ‘yan mata mu ma akwai ra'ayinmu domin mu samu nishaɗin kanmu. Dole mu tashi mu motsa jikinmu, tun da filinmu aka samu.
Oh, haka yake lallai ya kyautu, domin na san duka kun yi karatu. Dole ne ku fahimci nishaɗi, 'yan mata ko ba gaba. Ku zagayo, ku kewayo, ku zagayo.
Ku zagayo, ku kewayo, ku zagayo, ko ba haka ba.
Ya na ga kamun sharing ɗin contacts.
Ina wannan yarinyar nan mai injin nan. Ita ce ta kura mu sai na bata fin ɗinka. Saboda na ce ni ma ban iya indanci ba, kai koya mu.
To, it's okay. Zillaziya kenan. Wannan ai mai kyau ce. Yes! Yes!
Amma ina fata ba dai ka kafa mata tarko za ka yi mata wannan halin naka ba ko?
Me kake tunanin za a fasa? Mutuwa ko hisabi?
Ko da ni ma bari nemo ta.